أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir na Alkur'ani a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A yau Juma'a, haji babban rana, ranar 26 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zamo daidai da 5 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2024 idan lissafin ya inganta. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Idan ba a manta ba, a cikin wannan sura ta Suratu Tagabun, a jiya mun karanta ayan da Allah ta'ala yake cewa fa'aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da haske wanda Allah ta'ala ya saukar. Duk da kasancewa kalman umarni ɗin guda ɗaya ne, duk sauran abubuwa guda biyu an yi adafinsu ne a cikin ismul jalala, sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi ma'ana fa'aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah da manzonsa da hasken da muka saukar. Kuma kowa ya sani cewa imanin nan akwai bambanci, domin imani da Allah shine ka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai kowa mai komai, mahalicin kowa da komai, kuma shi ya cancanta a bauta masa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye da sifofi waɗanda suke bayyana cewa lalle shi Allah ne mai cikakken iko, kuma shi ne Allahn duniya, kuma shi ne Allahn lahira. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Sannan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine duk abin da manzon Allah ya zo da shi, ka yadda da shi, ka yi masa da'a, kada ka kuskura ka saba masa, bi ma'ana ka ɗora rayuwarka Bisa karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine imani da manzon Allah. Sa'annan kuma imani da littafin Allah yana ƙarƙashin imani da manzon Allah, tunda duk abin da manzon Allah ya zo da shi littafin Allah ne, ko kuma abin da manzon Allah ya zo da shi ingantaccen hadisi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka Alquran wahyun min Allah ta'ala, wal hadithu wahyun min Allah ta'ala, walakin bi alfazin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don an kawo kalma guda ɗaya na ainihin fa'aminu, na ainihin umarni, ba shi yake gwada cewa imanin duka iri ɗaya ba ne. A'a, imani irin na Allah daban ne, domin Allah ta'ala ba da kama. Sannan sai imani da manzon Allah da imani da littafin da manzon Allah ya zo da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Idza kana amrul ba'thi hayyinan yasiran, idan al'amarin takin alkiyama ya kasance abu ne mai sauƙi akan Allah subhanahu wa ta'ala, la yusrifuhu sarif, ba mai juyar da Allah gabarin wannan, to fasaddiqu billahi wa rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kitabihi al-munir al-hadi ila sa'ada. Inda har kun natsu, kun tabbatar, kun gamsu za a yi tashin alkiyama, to ku jaddada imaninku da Allah, ku jaddada imaninku da manzon Allah, kuma ku jaddada imaninku da littafin Allah wanda yake shiryarwa zuwa ga rayuwa wanda yake za a ji daɗi duniya da lahira. Wal munqidh min zulmati dalala, alqur'ani yana tsamarwa daga ainihin dufai na ɓata. Fa huwa nurun yahtadi bihi, haske ne na musamman wanda mutum zai shiryu da shi, ko yuqtada bihi idza ashkalatil umuru. Ana shiryuwa da littafin Allah idan al'amura suka rikice. Ko Najeriya idan shugabanni ta rikice wa ainihin Najeriya ta rikice ma shugabanni, sai ka ji ana ce a nemo malamai, a nemo malamai. Ko kun sani ko ba ku sani ba, na yin haka. In aka nemo malamai, me za su yi? Ai babban abin da suke karantawa Kur'ani. Kuma ko wanda ba musulmi ba ne zai ce kai, a nemo malamai, ko bai fito fili ba, saboda kowa ya riga ya yi amanna cewa in dai an shiga rikici aka sa Kur'ani a gaba, duk da kasancewa mutane da yawansu matsiyata ne, amma in an karanta littafin Allah sai ga Allah ya kawo sauƙi. Idza kunta fi gammin wa hammin wa karbatin faqra kitab Allah tanju min alham. In ka karanta littafin Allah za ka samu kuɓuta daga damuwa. Saboda haka ba wai sai an shiga damuwa za a ɗauko littafin Allah ba. In ana zaune lafiya ma a ɗauko littafin Allah, tunda ko ina kowane ɓangare ya taɓa. Ma farratna fil kitabi min shay, abin da Allah ya ce kenan. Saboda haka wallahu alimun bi kulli shay, Allah masani ne ga kowane irin abu. La yakfa alaihi shay'un min aqwalikum wa af'alikum, ba abin da yake buya ga Allah daga zantukanku ya ku mutane da ayyukanku. Wa huwa mujazin ala zalika, lalle Allah zai ba da sakamako akan haka. Ala zalika khairan aw sharra, bi ma'ana alheri ne ko sharri ne. Wa fi hadha wa'idun ala kulli ma yu'ta min al ma'asi. Kun ga wannan gargaɗi ne cewa mu kauce masabon Allah, kada mu kuskura mu saba ma Allah. Aw bi tarkin min al fara'id wal wajibat, ko kuma mu yi watsi da abubuwan da Allah ya farlanta mana ko abubuwan da suka zama dole. Wa wasful qur'ani bi annahu nur li'annahu yuqtada bihi fi shubha. Ko zan an ce alqur'ani haske ne. Fa aminu billahi, ismul jalala zahiri, sannan ya ce wa rasulihi, da manzonsa zahiri. Tunda duk inda aka ce manzon Allah, kowa ya sani annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne ko?
To amma sai aka ce wan nurin lazi anzalna, da hasken nan wanda muka saukar. Wannan a ilimin balaga suna kiransa isti'ara, suna kiransa isti'ara. Me yasa aka kira shi isti'ara? Sai aka ce haske, saboda alkur'anin idan an bi shi haske ake samu. Ga hasken ilimi, ga hasken imani, ga hasken natsuwa, ga hasken shirya, duk ana samu a cikin Kur'ani. To maimakon a ce alkur'ani mai ba da haske ko alkur'ani kaman haske, sai aka ce alkur'ani hasken ne gaba ɗaya. Wannan ana kiransa isti'ara a cikin ilimin balaga. Allah ya taimake mu. Na'am, sai Allah ya ce mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Sai Allah ta'ala ya ce yawma yajma'ukum, ranan da Allah ta'ala zai tara ku. Amma ina son yi tambaya a nan, zan tambayi yan uwana wanda suka yi haya Islamic. Ni na taba secondary school amma ban gama ba, sai na fasa, sai na zo na fara haya Islamic daga aji ɗaya. Na yi junior Islamic studies, na yi senior Islamic studies. To akan abin da na karanta a junior Islamic studies da kuma senior Islamic studies, na san wannan tambaya dan haya Islamic zai iya amsawa kafin mu je wajen wanda ya diploma ko NCE, balle mai digiri. Yawma yajma'ukum, abin da Allah ya ce kenan maimakon yawmu yajma'ukum. Me yasa aka ce yawma? Bai ina masu haya Islamic studies certificate? Ba mamaki wani ma yana gaba gaba nokewa zai yi. Ko na Asabar da Lahadi. Ina masu haya Islamic? Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut tagabun. Yawma, saboda mafiya yawa idan kaga wasali na fataha to akwai abin da ya sa wasali na rufu'a yawmu mafiya yawa yana gwada farkon magana ko jawabin ƙarshe. Balle a ce yaumi ta ƙasa, shi ma akwai wani abu da ya kawo dalilin da ya sa aka ce yaumi. To idan ana karanta larabci ana lura da waɗannan abubuwa. Kuma kun san Ƙur'ani shine kundin larabcin gaba ɗaya. Me yasa Allah ta'ala ya ce yauma maimakon yaumu? Dalilin da yasa Allah ta'ala ya ce yauma, bari mu ɗauki hanya mafi sauƙi. Malamai sun ce akwai ƙaddarawa umarnin da Allah ya bayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wazkur yawma yajma'ullah, bi ma'ana ka ainihin ambata musu yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, yawma ranan da ka ambata musu, shi yasa ya zo da fataha. Amma in babu wannan takadiri to zai zo da yawmu ne. Ina fata an gane. In kuma ka cire takadirin za ka haɗa da na baya, tun da daman kafirai sun riga sun yi musun tashin alkiyama. Allah ta'ala ya gargaɗi kuma ya tabbatar ya sa manzon Allah ya rantsuwa. To ƙarin bayani ne a kai. Saboda haka jumlan da aka samu a tsakani ta zamo jumla itiradiyya na cewa fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna.
To idan aka shiga wannan ɓangare na bayani, mafiya yawa yana da nauyi a ƙwaƙwalwa. Yasa malaman tafsiri suka ce a ƙaddara wazkur, ka ambata musu, ka yi musu bayani, yawma yajma'ukum, ranan da Allah zai tayar da ku, zai tara ku, zai tara ku li yawmil jam'i, ga ranan taro. Tun daga sallah nan muna ce sallan jam'i ko? Idan aka ce sallan jam'i, me yake nufi kenan? Da Hausa asali idan an ce sallan jam'i, ana nufin sallan da mutane za su taru su yi tare da liman. Amma a Larabci wani lokaci jam'i kuma yana gwada haɗa azahar da la'asar ko magariba da isha'i saboda ruwan sama ko saboda rashin lafiya ko saboda halin tafiya, kamar yadda malaman fiƙihu suka yi bayani. Saboda haka za mu ɗauka cewa aljam'u, wannan jam'in da liman zai yi sallan azahar ko la'asar ko kuma sallolin farillai tare da jama'a, jam'i ne. Sannan kuma har ila yau haɗa azahar da la'asar da magariba da isha'i saboda dalilan da aka ambata kima jam'i ne. Kamar yadda aka samu yawmul juma'a, ranar juma'a, saboda salatul juma'a, sallan juma'a tana tattaro mutane daga ɓangarori da unguwanni daban-daban a zo a taru, shi yasa aka kira wannan sallah salatul juma'a. Daga nan mutum zai iya fahimta cewa yawmul jam'i, ranar tattarowa, to a ranan abin da baka tsammani ko baka taba gani ba sai ka ga an tattaro shi ranar takin alkiyama. Tun daga mutane iri daban-daban, mutanen nan da na farko da na ƙarshe. A cikin mutanen nan na farko akwai irama zatil iman allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Idan ka ɗauki wannan sadara kawai takin hankali ne. Lokacin da muke yara muna ganin mutanen Chadi, muna ganin mutanen Chadi ne ko Kamarun suna shigowa a lokacin da ake shaɗi hakan nan. Ina fata an san shaɗi ko? Lokacin da Fulani suke shaɗi, za a ga mutanen ainihin Chadi ko Kamarun, kamar yadda muke ji suke fala, wanda za ka ga sun shigo, mutum ne sai ka ɗaga kanka sannan ka hango kansa, sai ka ɗaga kanka ka hango kansa, ga tsawo ga jiki, wanda kana ganin in ya cafke ka ba za ka iya kwacewa ba. Kuma dama ya ba da labari ko zamanin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi daga ainihin Fir'auna, ya ce da shi da mutanensa su je wancan gari, garin Ariha ko kuma Antakiya, su je su yaƙi garin. Suka ce a'a, a ciki inna fiha qauman jabbarina, lalle cikinsu akwai jabbirai, manya-manyan mutane. Abinda littafan tarihi yake ambatawa, mutum ɗaya daga cikinsu zai iya tattara mu kaman guda biyar, ya riƙe da hannu ɗaya, yadda kake tattara kaji guda biyar, to zai iya tattara mu da hannu ɗaya. Ba mamaki in ka samu wani wanda yake da dogon yatsu, kaji bakwai ma za a iya tattara masa, in aka ɗaure kafafunsu zai iya ɗaukan su haka gaba ɗaya. To yanzu ranar tashin alkiyama ka haɗu da waɗannan, a ce mutane ne, mutane ne fa irinka, ba fa aljanu ba ne, ba mala'iku ba ne. Ai shi yasa dole Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira wannan wato da yawmul jam'i, ranar da za a tattara kowa da kowa. Allah ya sa mu cika da imani. Zalika yawmut tagabun, wannan shine ranar tagabun. Daga wannan wuri ne aka samu wannan wato sunan wannan sura, kamar yadda muka ambata da farko. Sannan kuma a nan a cikin ilimin balaga, kun san wani lokaci ba ma son a yi ta tafsiri hakan nan, a yi ta fassara, ana ta tafiya a gurguje ba tare da ana taɓo ɓangarorin da ya kamata a taɓo ba. Ana ba da ki ne kawai ga mutane, sauran bayanin sai su je su nema. Saboda haka kawai da ka da molonka ba za ka yi tafsiri ba, sai ka je ka karanta abin da malamai suka karanta ko abin da malamai suka rubuta. Kuma tafsirai in ka tashi karantawa a duniyan nan sai ka gaji.
Har lokaci zai kure maka ka fito yin tafsiri ma baka gama karanta shafukan da ya kamata ce ka karanta ba. Kaga kenan an riga an yi bayani, an riga ka bayani, an shimfiɗa maka bayani. Abin da ya rage shine ka natsu ka karanta ka fahimta. Akwai abin da ake kiransa jinas na ishtiqa, wato ayoyin Qur'ani suna kama da juna. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, idan kun duba yajma'ukum da aljam' za ku ga kalmomi ne iri kusan iri ɗaya. Wannan yana daga cikin balagan Alkur'ani. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranan da Allah zai tattara ku, ranan taruwa, ranan takin alkiyama. Zalika yawmut tagabun, wannan shine ranan nadama ko kuma ranan takaici. Wadhkuru yawmal qiyama, ku tuna ranan tashin alkiyama, alladhi yajma'u Allahu fihi ahlal mahshar, a ranan da Allah zai tara mutane da halittu gaba ɗaya, min al-awwalin wal akhirin, da mutanen farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahidin lil jaza, a doron ƙasa guda ɗaya, bi ma'ana a farfajiya, tun da ƙasa ma za a naɗe ta. Allah ya riga ya faɗa, yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutubi kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Sama bayan ta gama tsatsagewa ta kekkece, sai a naɗe ta ajiye ta gefe. Wannan ƙasan kuma sai an canza, sannan a yi tashin alkiyama. Wa yajma'u fihi baina kulli amilin wa amali, kowane mutum zai zo da aikinsa. Jiya mun ambata, kowane mutum sai ya tashi da takaddun ayyukansa. Malamanmu na da suna cewa yadda ka san laya haka za a manna maka. Kana tashi da kabari za a manna maka takaddan ayyukanka, yadda ka san laya ko layu haka za a rataya maka. Ka dubi yaron da da tarin layu wanda baya rabuwa da su, ko wajen wanka ne ma da layun ake masa wanka, ko menene da layun ake yi. To kwatankwacin irin wannan ne, shine wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, a wuyansa za a ɗora masa. Allah ya sa mu dace. Wa baina kulli nabiyyin wa ummati, kuma kowane annabi zai zo da al'ummansa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na yi mafarki an gwada mini, kuma kun san mafarkin annabawa gaskiya ne. Yace an gwada mini wani annabi ya zo, gashi an yi takin alkiyama, wani annabi ya zo da ainihin mutum ɗaya ko biyu, wani annabi ya zo da mutanen da ba su wuce 10 ba, wani annabi ya zo da mutane masu yawa, amma ba yawan da yake wato mai yawa sosai ba. Ya ce ana cikin haka sai aka gwada mini tarin mutane masu yawa, iyakan gani ba na ganin ƙarshensu. Ya ce fazanantu annahum ummati, sai na yi tsammani al'umma ta ce. Tunda manzo Allah shine wanda Allah ya aiko shi a ƙarshen duniya, kuma ya haɗa masa dukkan ƙabilu da al'ummomi kakaf, kuma ya ƙara masa da aljanu. Kun ga halittun Allah suna da yawa a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce amma sai aka ce mini haza Musa wa qaumu, wannan annabi Musa ne da shi da mutanensa. Malaman hadisai suka ce wannan shi yake gwada cewa lalle annabi Musa yana da mutane da yawa waɗanda suka yi imani da shi, amma wani annabi mutum ɗaya ne. Annabi ya ce akwai annabin da ya zo ya wuce ma shi kaɗansa ba kowa. Ya ce to bayan an gwada mini wannan an ce annabi Musa ne da mutanensa, ya ce sai aka ce ka dubi sansani, shine ya dubi sansanin gefe, ya ga duhuwa masu yawa ko mutane masu yawa, aka ce dubi gefen, ya sake dubawa, ya ga jama'a masu yawa, aka ce dubi gefen, ya sake dubawa, ya ga jama'a masu yawa. Kun ga ko ina jama'a masu yawa, sai aka ce to waɗannan su ne al'ummanka. Yasa yanzu daga zamanin annabi zuwa yanzu shekara 1445, ko 1445 kama ƙara da zaman annabi a birnin Makka shekara 15.
Shine annabci 1445 ga shekara 13 kai zai zamo nawa? Ba annabi ya zauna a birnin Makka shekara 13 ba? Kuma hijira ana amfani ne da ainihin lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ai daga nan lissafin yake farawa. To idan ka ɗauki 1445 ka ƙara masa 13, ko ana jin jiki ne sosai ba za a iya bani lissafin ba. Eh,
Azumi yanzu ya fara.
ya zama 1458 ko? Eh, da 58. To ka yi lissafi shekara 1458 tun daga wancan lokaci zuwa yanzu. Yanzu abin da ya rage gaba, wallahu alamu, ba mu sani ba. To al'umman annabi mutum nawa ne waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ko a Najeriya ba za ka iya faɗin adadi ba, ko a jihar Bauchi ba za ka iya faɗin adadi ba. Ana dai tafiya ne haka. Saboda haka ka kaddara al'ummomi masu yawa birjit, amma aka ce a cikinsu akwai 70,000 yadkhuluna aljannata bi ghairi hisabin wala azabin.
Allahu akbar.
Akwai 70,000. Sannan daga baya aka sake ninka ma annabi 70,000 sau 70,000, saboda al'umman annabi suna da yawa. Eh, alaran ma ya riƙe lissafin da yana kusa da ya fala mana 70,000 sau 70,000. Amma kaga idan aka faɗa maka yawan al'ummomin annabi tun daga shekara 1450 da wani abu, za ka rikice, tsorata za ka yi. Don ba yi sa'a ba sai a je lahira ka bata a ribibi, ba za ka shiga cikin waɗannan 70,000 sau 70,000 ɗin nan ba. Kowa ya san kansa, in yana tsammanin zai shiga ma ya san kansa. Allah ya sa muna ciki. Na'am. Saboda haka wa baina kulli nabiyyin wa ummati, kowane annabi zai zo da al'ummarsa, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratu Hud, ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nasu. Wancanen ka ranan, wato ranan da mutane za su taru ne kakaf gaba ɗaya. Wa zalika yawmun mashhud, kuma rana ne wanda ake halatta. Dole duk wanda ya zo duniya sai ya halarci lahira, sai dai bai zo duniya ba kwata-kwatan ba hura rai wa mutum ba, shi kenan ya riga ya tafi. Wanda aka yi ɓarinsa ba hura masa rai ba, baya cikin lissafi. Amma wanda aka hura masa rai to yana cikin lissafi. Sai dai kuma ranar tashin alkiyama su waɗannan ba su da matsala, kamar waɗanda suka mutu ne ba su balaga ba. Duk wanda ya mutu bai balaga ba, shi ma yana da sauƙi, kawai rakiya zai yi. Sai dai kuma malamai sun ce suna da amfani ta wani waje, saboda in aka tara yaran da ba su balaga ba ranar tashin alkiyama za a tara su da yawa, sai a ce wa mala'iku ku kora su su tafi aljanna kawai. Idan aka je ana ce ku wuce aljanna, ku je aljanna, sai yaran su ce a'a, su ba za su je ba. Ka kwatanta da yadda idan aka zo ana wani abu yara suna tare ana koran suna kin tafiya, ana ce su je aljanna suna ce a'a, su ba za su je ba. A ce me yasa ba za ku je ba? Sai su ce su ba da mala'iku za su yi magana ba, da Allah kai tsaye suke so su yi magana.
Allahu akbar.
Kun ga wannan ya gwada ke yaron da bai balaga ba ranar takin kiyama yana da walwala, yana da dama. Ubansa yana neman wajen mafaka, ko uwarsa tana neman wajen mafaka, amma shi yaro ana ce je aljanna yana ce a'a. Kuma aka ce kowane mutum gwargwadon yawan yaransa, ko kowace mace gwargwadon yawan yaran da suka mutu ba su balaga ba, to sai sun haɗa kansu a filin alkiyama.
Allahu akbar.
Babban amfaninsu shine za su ce ina iyayensu, ina iyayensu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'iku a nemo musu iyayensu. Su ce su ba za su je aljanna ba sai an haɗa su da iyayensu.
Allahu akbar.
Shi yasa aka ce iyaye idan suka yi ƙoƙari suka kiyaye dokokin Allah, matukan ba su yi taɓargaza ba, ƙananan laifuffuka, to ba za su hana su shiga aljanna tare da ‘ya'yayensu yan ƙanana Waɗanda suka mutu ba su balaga ba. Ina fata an gane. Saboda haka za a ce waɗannan yaran shikenan, ga iyayenku. Sai mala'iku su ce, ya Allah, iyayen nan fa akwai abin da suka yi kaza da kaza da kaza. Sai Allah ta'ala ya ce, a waɗannan yara ne ƙanana, ba zan ɓata musu rai ba, ina son in faranta musu rai, ku shigar da su da iyayensu gidan aljanna gaba ɗaya. Amma fa wanda ya ɗebo da faɗi, ba mamaki sai an je nemo shi ba za a samo shi ba, saboda mala'iku sun riga sun wafce shi a wani waje. Gwargwadon taɓargazanka, gwargwadon yadda za ka ɓata, ko nemo kama ba za a yi ba. Nuna ma na ce wane, za a ce caɓɗi wane, kaga ba zai samu wannan alfarma ba. Yasa Allah ya ce wallazina amanu wa tabatum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Da iyaye da 'ya'ya za a haɗa su a filin alkiyama. Allah ya sa mu dace. Yasa idan ka rasa yaro ƙarami wanda bai balaga ba, to kar ka damu da yawa, saboda za ka samu sauƙi. Kai da ka balaga ka san irin tsiyan da ka yi, ka san abin da ka shuka. To ka gani, tun da Allah ya jarabe ka ta wannan, ka danne zuciyanka, to ga dukkan alamu za ka samu sauƙi. Allah ya sa mu samu sauƙi. Allah ya sauwake mana. Na'am. Zalika yawmun majmu'un lahu an-nasu wa zalika yawmun mashhudun. Bi ma'ana ranar da ake tara mutane, ranar tashin alkiyama, ranar da kowa yake halatta, shine ranar tashin alkiyama. Sannan wa qala subhana, Ubangiji ta'ala a wani waje ya faɗa, ya ce kul, ka faɗa musu, innal awwalina wal akhirin, lalle da mutanen farko da na ƙarshe, la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum, lalle ana tara su ga ainihin miƙati na rana sananniya, ita ce ranar takin alkiyama. Saboda haka ayoyi sun tabbatar da haka. Zalikal yawm wa huwa yawmul qiyama. Anan malam yayi tafsiri ya ce ranar tashin alkiyama kenan, yawmut tagabun, wato ranar ainihin nadama ko bakin ciki, alladhi yasaru fihi gabnul kafir, a ranar ne bakin cikin kafiri yake bayyana, bi tarkihil iman, wato zai yi takaici da yayi watsi da imani a duniya, kuma imanin lahira ba zai yi amfani ba. Wa gabnul mu'min, mumini ma zai yi takaici bi taksirihi fil ihsan, yadda ya takaita bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko za akwai waɗansu bayin Allah wanda suka je lahira aka gwada musu sakamakonsu, za su so a ce su dawo duniya. Wanda ya samu kuma ya tsallake da kyar, to shi yana ganin an dawo duniyan ma akwai matsala. Saboda haka ka yi sha'awan a dawo da kai duniya domin ka ƙara kyawawan ayyuka, domin ka daɗa samun daraja. Wannan wani matsayi ne na wasu bayin Allah. Amma mutumin da zai ce ya dawo duniya domin ya tuba, kamar yadda makaranta a suran ƙarshe, a ƙarshen suran ƙarshe, cewa ya Allah, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun min as-salihin. Allah ya ce wala yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Saboda haka wannan ba zai yi, ko da ma yayi sha'awan dawowa ba zai yi ya dawo ba, domin saboda duk wanda ya je lahira da barna, to ya riga ya gama yawo. Allah ya sauwake. Fa kullum min al-fariqaini, duk waɗannan ɓangarori guda biyu, tasaru lahu al-khasara al-fadiha, kowanne zai yi nadama kuma zai ji takaici. Fa ka anna ahlan nar, kai ka ce ma abuta wuta, istabdalu bil khairi ash-sharra, sun canza alheri da sharri, wa bil jayyid radi'a, kuma sun canza mai kyau da mumuna, wa bin na'imil azab, sun canza ni'ima da azaba. Wa ahlul janna, su kuma yan aljanna, alal aksi mimma zukira, su za su yi ta nadama, ai da sun yi salloli da yawa, da sun yi azumi da yawa, da sun yi sadaka da yawa, da sun yi ayyukan alheri da yawa, da Allah ta'ala zai ba su sakamako da yawa fiye da wanda suka samu. Duk da kasancewa 'yan gidan aljanna su suna aljanna, amma duk da haka za su yi nadama. Shine yawmut tagabun. Wa huwa zalika yashuruna bil naqsi wal khasara, duk da haka 'yan gidan aljanna suna ganin akwai tawaya, akwai hasara. Idh lam yaqdimu amalan salihan akthara mimma qaddamu, saboda ba su yi aiki mai yawa ba Fiye da abin da suka samu a ainihin lahira. Fal magbun min gabni ahlihi wa manazilihi fil janna. Shi yasa suke kiransa, akwai wani abu wanda ake kira ciniki na gaban. Malaman fiqh suna yin bayani. Ciniki na gaban shine ka sayar da abu mai kyau da kuɗin da bai da yawa. Abin mai kyau ne, amma saboda baka san kansa ba ko an maka dabara ko yaya ne, sai ka sayar da kuɗin da baya da yawa. Musamman ma a ce mutum ya mallaki wani abu sai ya matsu, yana son kuɗin da zai fitar da shi daga cikin rikici ya biya masa buƙata nan take. Wasu akwai waɗanda suke jiran ka fitar da abin da ka mazu, saboda haka abin miliyan 5 sai a sai shi miliyan 2. Kuma ba mamaki dama a lokacin kama wannan miliyan 2 nan za ka je ka biya bakin da idan baka biya wannan miliyan 2 ba na iya jefa ka kurkuku ko za a iya wulaƙanta ka. Sai ka gwammace ka yi hasarar miliyan 3 a baka miliyan 2. Haka ne ko?
Haka ne.
Ka je ka biya wancan kuɗi. To tambayan da nake so na yi a nan shine, abinka miliyan 5 ka sayar miliyan 2 saboda matsala, yaya za ka ji a zuciyanka in ka je ka kwanta? Wannan shi ake kiransa gaban. Shi yasa fassaransa da Hausa kai tsaye yana da wahala. Za a ce nadama, za a ce takaici, nadama ko takaici duk ya haɗa. Ko kuma ya kasance za ka sayi abu ne, da ka zo sayan abin sai ka ce kai mai kyau kake so a baka, sai aka ce eh mai kyau ne. Don akwai 'yan kasuwa 'yan yaudara. Ya ce mai kyau ne, mai yiwa ma ya kira wani abokinsa dan kasuwa, ya zo ya ce a wannan ai mai kyau ne. Alhaji, abin da kake mai kyau ne, wannan original ne, ba a ma cika samun irinsa ba. Sai aka lafta maka kuɗi sai ka biya. Bayan kun rabu ko ka koma gida, aka samu wani ƙwararre da ya gani ya ce nawa ka sai wannan? Ka ce kaza. Ya ce da lafiyanka kuwa? Nawa ka sai wannan? Ya ce kaza. Ya ce a'a, ya aka yi haka? Ai wannan fake one ɗin ne, jebun ne, ba original ba. Kai ka je ka sayi shi 100,000, abin da ake sayar da shi 20,000 ne. An cuce shi dubu nawa? 80,000. Tsakani da Allah, wannan ya je zauna a gefe ko ya kwanta, yaya zai ji? Wannan shine ake kiransa at-tagabu. To irin wannan ciniki, bari mu koma layin fikihu, tun da daman tafsiri haka yake, a taɓa wannan, a taɓa wannan, a taɓa wannan, shine fa tafsirin fa. Shine tafsirin. Mutumin da ya sayo kaya a ₦1,000 sai ya sayar da shi 1,500, da mutumin da ya sayo kaya a ₦1,000 sai ya sayar da shi 2,000, da mutumin da ya sayo kaya a ₦1,000 sai ya sayar da shi 3,000, wane ne macuci? Wane ne ya cuta? Babu? Saboda me? Saboda kasuwa ce ta kama. Amma waye bai kyauta ba? Eh? To a tsarin musulunci, a tsarin cinikayya na musulunci, wanda ya so abin 1,000 ya sayar 1,500, da wanda ya sayo 1,000 ya sayar 2,000, da wanda ya sayo 1,000 ya sayar 3,000, dukansu sun ci halal. In dai kai mai saya ka yadda ka saya a haka. Amma inda zai rusa mai 3,000 shine idan ya yi karya, idan ya yi yaudara, idan ya yi algo. Kuma da dama daga cikin 'yan kasuwa za ka samu suna yin haka. To irin wannan ciniki haramun ne. Duk mutumin da ya ce original nake so, sai ka ce eh wannan original ne, alhali ba original ba ne. To duk abin da aka kara maka akai, ko kwabo ɗaya ne aka kara maka, ka ci haramun.
Saboda me? Saboda original ɗin ne ya ja shi. Inda ka faɗa masa gaskiya, da zai ce a ni ba shi nake so ba, ba zan saya ba. Ko kuma in ya dawo ya ce a to tun da fake ne, to shi kenan mu yi ciniki a haka, amma dai na san cewa ba original ba ne, jabu ne. To kaga duk abin da ya ƙara maka ya halatta. Ina fata an gane. Wannan shine bambanci. Sai dai kuma ta wajen kyautatawa, mai 1,500 wanda ya ci riban 500 ya fi kyautatawa. Wannan yana cikin waɗanda annabi ya ambace su samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara wa samhan iza qada wa samhan iza tada. Annabi ya musu addu'a ta albarka. Wanda kuma ya riɓanya gida biyu bai kyauta ba, amma babban yayansa wanda ya fi rashin kyautawa, duk da kasancewa ba haramun ya yi ba, shine wanda ya ninka kuɗin ya je har 3,000. Kun ga kenan ya sayi abu 1,000, abin ya ninku har gida nawa? Eh, har gida biyu, wajen 200 kenan. To wannan shine yau mutagabun. Kalman tana da ɗan wahala, shi yasa ma a nan malam yayi dogon sharhi a nan. Sai dai kuma ga bayani nan kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Ahmad ya ainihin ambata, annabi ya ce ma min abdin yadkhulul janna, babu wani bawan Allah wanda zai shiga aljanna illa uriya maqaduhu minan nar, face an gwada masa makomansa a gidan wuta. Law asa'a, da ya munana, wato da wajen zai shiga kenan, liyazda da shukuran, domin ya ƙara godiya ga Allah. Duk mutumin da ya tafi lahira za a ce to ga makomanka daga ma kabari. Wata ruwaya na wani hadisi, daga kabari za a gwada wa mutum a ce da kai mutumin banza ne, ka saba wa Allah, to ga makomanka nan, za a buɗe masa ya ga wuta. Amma tun da ka yi biyayya wa Allah, to ga makomanka na aljanna. Za a buɗe masa yana hanga, ba zai iya shiga ba tun da yana cikin kabarinsa, amma dai yana ganin ni'ima, yana cikin ni'ima har zuwa ranar takin alkiyama. To kun ga an faranta masa rai. To haka ma mutumin banza. Wa ma min abdin yadkhulu nara, duk wanda zai shiga gidan wuta, illa uriya maqaduhu min aljanna, face an gwada masa makomansa a gidan aljanna, liyazdada hasara, domin ya ƙara nadama da damuwa. Za a ce masa ga gidanka, gidan aljanna, da ka yi da'a wa Allah, amma tun da baka yi ba, to ga makomanka gidan wuta. Saboda haka sai ya buɗa masa da ainihin hayaki da tururi da zafi da komai, zai rinka zuwa yana samunsa har ya zuwa ranar takin alkiyama. Shine annaru yuraduna alaiha guduwan washiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Abinda Allah ya ambata kenan. Saboda haka yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun, ranan da Allah zai tayar da ku ranan taruwa, wannan shine ranan tagabuni, ranan nadama. To ya fi yin illa ma waɗanda ba samu shiga aljanna ba. Wanda ya shiga wuta idan yana ce a ai da na yi aiki fiye da haka, tunda already ai wanda ya shiga aljanna ya riga ya shiga aljanna, ai magana ta kare. Amma wanda ya shiga wuta aka ce madawwami ne a cikin wuta har abada, to wannan shine mai hasara kuma shine mai nadama, kasuwancinsa bai yi riba ba. Shine Allah ta'ala ya bayani ya ce wa man yu'min billah, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare masa kurakuransa, wa yudkhilhu jannatin, kuma zai shigar da shi gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin gine-ginen, khalidina fiha abada, madawwama ne ciki har abada, zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Sake maimaita mana ayat.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
To kun ga ɓangare na farko kenan, masu shiga gidan aljanna, kuma abin da ya fi daɗi a ciki, khalidina fiha abada. To amma ɗaya ɓangaren fa, mai Allah ya ce?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
To kaga ɗaya ɓangaren kuma, waɗanda suka shiga gidan wuta, su ma abin da ya fi muni a nan shine a ce khalidina fiha, saboda akwai waɗanda za a shigar da su gidan wuta, daga baya za a fitar da su saboda ceto. A shafa'a, ceto gaskiya ne, amma ba kawai wani ne zai zo ya ce muku zai muku ceto ranar tashin alkiyama ba. Zai zo da babbar rigarsa ko da abaya ko da alkyabba, ba zai yi ba. Ba wanda ya sai ya ceto sai wanda Allah ya baki dama, sai wanda Allah ya yarda da shi. Amma tabba annabawan Allah za su yi ceto, manzannin Allah za su yi ceto, manyan bayin Allah su ma za su yi ceto. Aka ce duk wanda ya je jihadi na gaskiya, jihadi tsakani da Allah, aka kashe shi a wajen jihadi, shi ma zai yi ceto a cikin danginsa. Yasa malamai suka ce in babu jihadi na yaƙi da takwabi, to ka yi jihadi na zamaninka, yadda za ka yi wata hidima ma addinin Allah, wanda ranar takin alkiyama za a baka dama bayan ka shiga aljanna a ce danginka waɗanda rikici ya hau kansu, ka je ka tsamo da mutane kaza daga cikin danginka. Kaga ka zamo ɗan dangi mai albarka kenan. Amma ba kai wani gagarumin aiki ba, ba za ka samu wannan ba. Kawai duk wani ya zo ya sa ka zan muku ceto, shikenan ka je ka kwanta, shikenan za ka kwana a ciki. Shi yasa malamai suka ce yawmut tagabun, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba waɗannan ɓangarorin mutane. Ɓangare na farko, wa man yu'min billah, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, Allah ta'ala ya ce yukaffir anhu sayyi'ati. A wata ƙira'a nukaffir anhu sayyi'ati, za mu kankare masa kurakuransa, wa nudkhilhu jannatin, za mu shigar da shi gidan aljanna. A nan mala ya karanta wa yudkhilhu jannatin, zai shigar da shi gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin gine-ginen, saboda aljanna babu gidan ƙasa. Kuma idan sun shiga aljanna, khalidina fiha abada, madawwama ne cikin ta har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Ɓangaren masu imani kenan, 'yan gidan aljanna. A ɗaya ɓangaren Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, sun kafirce da Allah, sun kafirce da manzon Allah, sun kafirce da littafin Allah. Kun ga mun koma fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna, wanda muka ambata wancan aya. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, khalidina fiha, madawwama ne cikin ta har abada, wa bi'sal masir. Allah ta'ala ya ce wannan makoma ta yi muni. To wannan shine yawmut tagabun. Kaga zaka iya ce ranan bakin ciki ga kafirai, ranan damuwa ga kafirai, ranan ainihin hasara ga kafirai, ranan nadama ga kafirai, ranan da za su rikice gaba ɗaya kuma lokaci ya riga ya ƙure, ranan da na sani ga kafirai, ranan ainihin wato cizon yatsa da takaici ga kafirai, shine yawmut tagabun. Ina fata an gane. To a cikin bayani abin da ya ce wa man yu'min billah, an fara ne da singular, amma a gaba sai aka ce khalidina fiha abada, aka kare da plural. Me yasa wannan? Sai ka koma ilimin balaga shine zai warware maka.
Ina fata an gane. Sannan kuma wa man yu'min billah, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, sai ya yi aiki na ƙwarai. Wannan ya gwada in ka yi imani da fatan baki ba ka yi aiki da gaɓoɓi ba, to ka tabbatar baka cikin 'yan aljanna. Yana iya yiwuwa mutum zai yi imani da Allah kuma zai zo yana aiki na ƙwarai, to a gefe kuma a samu waɗansu ƙaruma-ruma saboda hali na ɗan adam. Akwai inda yake ɗan saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce to ka kwantar da hankalinka, idan baka ɗebo da faɗi ba, nukaffir anhu sayyi'ati, za mu kankare masa kurakuransa. Saboda haka idan Allah ya kankare maka kurakuranka saboda waɗansu ayyukan alherin da kake aikatawa, wato ko da ka mutu kana ɗan taɓa tsiya-tsiya a waɗansu wurare, in dai Allah ta'ala ya ɗaga maka ƙafa, to za ka shiga gidan aljanna. Allah ya gafarta mana. Wa man yusaddiq billahi tasdiqan sahiha, duk wanda ya gaskata Allah gaskatawa wato ta haƙiƙa, wa yusaddiqu bima ja'at bihi rusul, kuma ya gaskata abin da manzanni suka zo da shi na saƙo, min alhashri, na tashin alkiyama, wal nashri, da raba ainihin takaddu, wal janna, da maganan aljanna, wal nari, da wuta, wa gairi zale, da makamancin wannan, wa ya'mal al'amala saliha, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, bi ada'il fara'id, ya sauke farillai, wa ta'a, yayi da'a wa Allah, wacce na bil manhiyat, ya nisanci abin da Allah ya hana, yamhullahu sayyi'ati, Allah zai kankare masa miyagun ayyukansa, wa zunuba, zai gafarta masa zunubansa, wa yudkhilhu aljanna, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna, allati tajri min tahtiha, wanda yana gudana a ƙarƙashin wato kusuriha, a ƙarƙashin benayen aljanna, wa ashjariha, da bishiyoyin aljanna, al'anhar, ruwa na ƙoramai, makithina fiha ala dawa, kuma idan sun shiga aljanna masu zama ne har abada. Wa zalika takfir, lalle wannan kankarewa li sayyi'a, ga miyagun ayyuka, wa idkhalil janna, da ainihin shigar da mutum gidan aljanna, huwa zafarul ladhi, shine rabo wanda la yusawihi zafrun, wani rabo baya daidai da shi, wala zafrun qabla wala ba'da, kuma ba wanda zai fi shi, ba wanda ya kai shi. Saboda me? Saboda falalan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa annabi ya tabbatar mana da cewa ayyukanmu ba zai shigar da mu aljanna ba, ba domin falalan Allah ba. Saboda in ka duba a 24 hour, awa nawa kake bautan Allah? Ba mamaki shi yasa wani yake riƙe carbi ko yaushe yana tare da ainihin carbi ko yaushe, yana ciniki yana jan carbi, yana taɗi yana jan carbi, yana zancen duniya yana jan carbi, yana tunanin talauci yana jan carbi, yana tunanin harkokin siyasa ko na duniya yana jan carbi. Haba Modibo. Sannan ka ce ai kan 24 hour kana bautan Allah, ba zai yi bayi. Allah ma bai kallafa maka haka ba. Da Allah ta'ala ya halice ka sai ya ayyana maka lokatai na bauta, sannan ya ce sauran lokatan kuma naka ne. Amma a sauran lokatan kar ka aikata haramu, in dai baka keta dokan Allah ba shikenan. Saboda haka sallan asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i ba su ne farillai ba. Tsakani da Allah, duk yadda za a yi a tsawaita sallar za su ɗauki awa nawa? Awa 3? Awa ɗaya ko? To za mu ce sallan asuba da yake ana ɗan janta, misali na lura asuba ta ranar Juma'a, annabi ya saba yana karanta suratul sajada a raka'a ta farko da suratul dahari a raka'a ta biyu. Sallan asuba ta ranar Juma'a, idan an samu mai karatu a gurguje yana kai minti 15. Idan an samu mai karatu da ɗan saiɓi zai ɗauki minti 20. Sallan asuba raka'a biyu. Wannan kaga kayi koyi da manzo Allah, abin da manzo Allah yake karantawa kai ma ka karanta.
Sallan azahar mafiya yawa za a duba minti 7, minti 5, minti 8. Idan an samu wani tsohon Alaramma wanda Kur'ani ya masa laushi, mai yiwa minti 10, mu ma barki a minti 10. Wannan fa ba a lissafin masu koton kurciya, don ba sallah suke yi ba. To sallan azahar an ɗan ja, saboda wani lokaci Annabi idan ya shiga sallan azahar, mutum zai je bayan gida ya yi bawali, ya yi tsarki, ya fito ya yi alola, ya zo ya samu Annabi yana raka'a ta farko a cikin sallan da ya tsawaita. Amma ba kullum yake yin haka ba. Kaga kenan ashe minti 10 ya isa a yi sallan azahar. To idan muka ɗauki can mun samu minti 20, azahar minti 10, la'asar tsawaita ta bai kai minti 10 ba, magariba minti 7, sallan isha'i minti 7 ko 8. To idan ka haɗa za a samu awa ɗayan ma? Ai bai kai awa ɗayan ba ma a cikin 24 hour. Daman waɗannan salloli guda biyu su ne suka fi takura mutum. Ba mamaki wani ya ce watan Ramalana, to mu je tun da ana watan Ramalana mu je a haka. Amma ai ba duka shekara tukutum ake Ramalana ba. In a watan Ramalana ne ma ka wuni kana azumi, bayan ka wuni kana azumi ka yi magariba, ka zauna a masallaci kana ambaton Allah, aka zo aka yi isha'i, sannan aka yi ashan, sannan an zo ana tafsiri. Idan ka tashi za ka je gidanka ka kwanta, kwanciyan da za ka yi ibada ne ai, domin ka samu walwala ne, saboda in baka kwanta ba za ka samu matsala wa gari. Kuma wannan zaman da ka yi na ainihin asham ɗin ganin damanka ne, ba farilla ba ne. Zaman tafsiri ganin damanka ne, ba farilla ba ne. Sannan ka tashi za ka je gidanka, bayan ka je gidanka ka ainihin cika cikinka ka yi ɗaya, sannan ka kwanta ka yi baccinka hani'an mari'a. Sannan mai yiwuwa kana son ka yi tahajjud ƙarfe 3 ko 2:30 ko ƙarfe 2 za ka tashi ka ɗan yi tahajjud zuwa lokacin da za a yi suhur, ka yi suhur ɗinka, a yi sallan asuba. Mai yiwuwa za ka ce tun da ka yi tahajjud ka taƙaita baccinka da daddare, to da safe za ka yi baccinka har zuwa lokacin da rana za ta fito. In kai mai ƙarfi ne sai ƙarfe 10 ko 11 sannan ka bayyana. Idan kai talaka ne ƙarfe 8 ko 7 za ka ɗan yi bacci sama-sama, sannan ka kama hanya ka fita neman duniyanka. Tun da dama riga an baka dama, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Saboda haka yi mutum ya duba zai ga lokacin da yake ainihin bautan Allah na dole a cikin awoyi 24 ɗin nan, wato kankanin lokaci ne, duk sauran lokacin nasa ne. Sai dai kuma abin da za a lura, haramun haramun ne, haramun haramun ne. Amma shi ma ba zai yi ce ko yaushe kana tare da haramun ba. Ko zina ce mutum zai je ya yi minti 5 ne ko minti 10 ko 15. Ko sata ce mutum zai yi sata a cikin minti 5 ne ko minti 10 ko 15. Ko ba ka ba ne? Wani ko kisan kai ne ma minti 5 ne ko 10 ko 15. Kaga ba wai yana tare da abin ba ne, sai dai kawai dan wiwi ya sha wiwi. Akwai wiwi din da yake 24 hours ne bai sake mutum ba, yana jin sai dai dan sabon mashayi. Don ta fi riƙe sabon mashayi. Amma wanda ya daɗe yana sha, shi idan ya sha ma ya girgiza kansa ya buga haka. Ya riga ya kale ta. Kaga ya koma normal kenan. To rahamar Allah ita ce take lulluɓe mu, Allah ya sa mu dace. Saura minti nawa? Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafirce suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, waɗannan su ne 'yan gidan wuta, khalidina fiha, kuma madawwama ne ciki har abada. Waɗannan su ne masu takaici, Allah ya raba mu da su. Wa bisal masir, Lalle wannan makoma ta yi muni. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, kada ku kuskura ku bi layin waɗannan mutane. Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اقض هوائجنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وتقبل دعاءنا وأمن خوفنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.